Hajiya.
Sannu da aiki.
Thank you.
Ya ƙoƙari kuma?
Lafiya kalau, ya kasuwa?
To alhamdulillah, na ji daɗin ganin ki wallahi, saboda ni gaskiya a nan bakin titi nake soya doya.
Okay.
So chief accountant, ranar ina zaune ina soya doya sai na ga kun wuce tare. So shine nake cewa to tunda da mace ya kamata na samu lokaci na zo na ji ya tsarin abin yake, saboda ni gaskiya yana zuwa gurin doya ta yana min bayanin ai in shiga adashi kaza kaza kaza, sannan kuma yana dan zuwa min da wani magana wani haka haka dai, magana da bai kamata ba, kin gane? Dan idan ya sai doya ma sai ya nace sai na shiga gidansa na ɗauro ba. To shine duk abin sai ya ƙara bani tsoro, na ce wannan ko dai daɗin baki yake so ya min tattara mai jarin doyan nan ya gudu ya bar garin nan ya banni da gudawa.
A'a.
A gudawa.
Ina zai je? Idan kin neme shi baki same shi ba, ai ba za ki neme ni ki rasa ba.
Ko na wuni a gindin kasko ina suya ya tattara kuɗi, ai sai su ma ana shafa min ruwa. To ganin mace sai hankali na ya ƙara kwanciya da abin. Na ce bara na zo na ji ƙarin bayani a wurin ki.
Mu program ɗin namu, kin ga banki zaki ki ɗau kuɗi ki kai banki, banki ba za su baki riba ba. Naira ɗaya banki idan za su samu daga wajen kishin za su karɓi kuɗin ki. To amma namu idan kika ba mu let's say 100,000 a sati ɗaya za a baki miliyan 10.
Miliyan 10?
Yes.
Na ce yanzu 100,000 in na ba da 50,000 fa nawa za a ban?
To ajiya, na san akwai ɗarin ya kamata ki kawo.
Doyan ne bai gama kaiwa ɗarin ba.
Akwai ɗarin, na san ɗarin ai ya kamata ki kawo ko?
To yanzu yaushe ya kamata na kawo?
Ah, 50 ɗin a ce kamar miliyan 5 da baki.
Ok, miliyan 5?
Yes.
To yanzu yaushe ne kike nan?
Ki kawo da yamma yau. Yau ba gobe ba.
Ok, yau?
Gobe yau yau ya kamata ki kawo. Kin ga zan cike miki form, kawai passport ya kamata ki kawo.
Amma fa a gurin ki na san kuɗi. Ni fa ba ruwana da shi gaskiya.
Baki da problem, ni zaki ba kuɗi, ni zan cike miki form. Ina ma da za a samu ɗarin nan ki kawo ɗarin.
Eh, ce za bai gama haɗuwa ba.
Amma idan 50 ɗin to ki kawo 50 ɗin ba matsala. Amma yau da yamma. Ko?
To, in na tashi daga doya sai na kawo.
Yauwa, to shikenan, to shikenan. Aha, thank you. Thank you, mun gode.
Ni ba rigima nake nema da shi. Amma kullum ba ka da buri. Sai dai a ce yau ka ga mugar ta.
Au, ai yau nasiha ka zo kai mi kenan.
To ai na fi so in dinga gaya ma gaskiya ne.
Kai, Mande, kai a tunaninka zuwa kake kai mun wa'azi kenan? Kai mun nasiha?
Kaga oga, dan Allah ka rabu da wannan, ka daina dakata wannan mutumin. Dan Allah.
Kai, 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 ana magana masu nama ka daina sa baki. Kuna sai da nama amma kai ka ce an aro ka. Ban taɓa ganin tsinannen mai nama irin ka ba. Yaron mai nama gaiha a bushe.
Daina kula shi oga.
An faɗa.
Ka taka a hankali wallahi.
Kubewa?
Mande.
Yaushe, yaushe, yaushe a gari?
Ai in gaya maka, kai dai kare musu kallo.
Ne na gani.
Ka gan su?
Na gani wallahi.
Ɗan ɗagwas ɗagwas da su.
Wannan ba magana.
Ai wannan.
Yanzu sabiga Allah, sabiga kai a tsiyar ta kamata kare har da ƴan daudu, sabiga Allah. Ƴan daudu nace. Ƴan daudu.
Kai, kai, kai baka jin gaba.
Kai da ka ta mi sabgar arziki da Allah.
Wai gaya masa kan ido na zaka kare.
Mun yi sabgar arziki.
Kai zan ni zan kare a gaban ka? Yanzu wannan hanyar da ka ɗauko ta karaya ba.
Na gane. Eh.
Da kamar na ɗauko su.
To.
Ƴan tsallake ne.
Kaga zuwa anjima ya ji ina fulatanci.
Kalle su.
Eh, na gani wallahi. Zuwa anjima za ka ji fulatanci cewa kina ramba da ɗau.
Service full.
Na gani ai
wallahi. Network baya ɗaukewa.
Yau da gobe da ma ba zan yanka ba.
Ai yanzu ni yanzu abin da nake so da kai.
Na
Ka sani. No go kwam.
Na a'a.
Ba lokabo in ji Yarbawa.
Kuma ni da kai har ma za a ce zan bari ma wani dukan mu.
Tsinyar makaho ne ta nuna a hannunsa. Na ji wani yana wani jifan magana wani dan bola can.
Wannan
Kai da Allah.
Kuma ni na gaya maka in Allah ya yarda insha Allah a gaba na zaka kare.
Wannan hanya shine ta karaya.
Insha Allah.
Au, duka na za ka yi.
Ba kare.
Duka na.
Wallahi.
A ban da shi.
Duka na za ka yi.
Wallahi kai. Kai.
Wallahi.
Tun mai.
Kai.
Tun mai.
Assalamu alaikum. Sunana Kwamarar akawunta mai tattara kuɗaɗen mutane kuma da samun riba a kan lokaci.
Sunana Talata Accountant.
Bawan Allah, idan kana ajiya wa annan 'yan adashi Transaction Nigeria Limited, za ka samu kuɗi na kankan shakku.
Za ka yi arziki, za kuma a ce ka tsallake kowa anguwa. Wai me ma kake saya? Ko goro kake saiwa ne?
Nan ai banki ne. Idan ka kawo kuɗinka wanda kake so a tura ma, a tura ma, in kuma kai kake nima a baka, sai a baka.
Banki ne na ganganci kenan. Yanzu a cikin akwakun nan saboda hauka ka aje kuɗi.
Kai wani irin maganan banza ne? Ina ma maganan banki, kana maganan ku da kuke tarkacen iska adashi ko ke magana.
Shekara ka nawa kana yi ana?
Shekara ana ma maganan wayewa, kana maganan shekara, ina ruwan batun shekara?
Wai kai ka ba yanzu?
Kwarai ma kuwa.
Abin da ake yin kuɗi a online yanzu, kuɗi sun koma kan intanet. Kai yanzu ban Allah ka zo a nan kana jira a da wata ƴar kujerarka, kana tunani har yanzu kai ba za ka waye ba, 1000 kaje za ta kai maka miliyan 1 ba. Bawan Allah.
Haka.
To mene wayewa a nan wajen? Wayewa shine ka haɗa kai da mu. Za ka yi arziki.
Ke dakata da Allah, ni ban zo ta kanki ba. Bari in gama da shi wannan tukunna.
To gama da ni.
Magana adashi da kake yi, nan banki ne, magana muke ta wayewa, ba wani maganan adashi.
Malam, in ka haɗa kai da mu za ka yi arziki.
Sai in haɗa kai da ku yi tsiya. Ina wani arziki?
Kai ne ɗan tsiya wallahi. Kai ne ɗan tsiya.
Ai yanayin zubin kuma ba kuma nuna min cewa na sanar da inda kuke.
Wannan Allah da ba zai arziki. Wallahi ba ka yi arziki ba.
Ai kai ne ba ka yi arziki.
Kai ne ba za ka yi arziki
Kana kulle kullen iska, ana ma maganan wayewa, kana maganan kin sako wani matakan ko kai kina
A tsiya za ka kare. Kai dai a tsiya za ka kare wallahi.
Zan kira, baran kira ma in Ke wannan zan yi balba ki ba ku.
Yawa. Ƴan sanda za ka kira
Ke wannan ai yanayin kayan mata.
Kai rabu da Kana
Ana kallon kina wani magana adashi ɗan iska mutane.
Kai kin ga nan zaki kake makuwa. Ya ba ta mutum. Dan wahala banza. Ba za ka yi arziki ba.
Ai kai da ba ka yi arziki ba. Kuna ana maganan POS, ana maganan banki, kuna magana adashi. Ƙaryan iska.
Ba na son wani tsari a wajena da za a zo a kawo min sai ka yarda da mutum ya damfare ka, ya koma gefe ya kwashe maka yara yana munafunta. Na sauya sabon tsari a wajen nan. Kar wani ɗan mutsiyaciya ya zo wajen nan ya ce yana neman aiki. Ina masa magana ku ce za ku samun baki. Babu wanda zan ƙara ɗauka a wajen nan da sunan ya zo neman aiki na ce zan sa shi a wajena. Sabida an min irin haka kala daban-daban ban ji daɗi ba. Kina jin abin da nake faɗa ko? Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ba na son wani shirme a wajen nan. Abin da aka yi min a baya yasa na sauya duka yarana na kawo. Ku duk ba ku san abin da ya faru ba a da. Duk abin da na tsara a wajen nan ya kamata a ce kun bi doka. Kin fahimta ko? Kada wani ɗan mutsiyaciya ya zo wajen nan ya ce yana neman aiki. Ina magana kuna samun baki.
Salamu alaikum.
Kyale ni da ku. Ko wane ne zan Mutum ya zo kwatare
Salamu alaikum. Anti, ina wuni? Anti, ina wuni?
Lafiya?
Wallahi daga ƙauye nake, neman aiki nake. Aiki nake nema.
Cabɗija. Ana wata ga wata. Kai ma ka san ba zai taɓa zabuwa ba. Wannan da kun gashi kun ga munafiki, ai ko ka aka yi. Yana wani jan carbi simi simi. Ko za ka mutu a gurin nan ba zan taɓa ɗaukar ka aiki ba.
Ni daga ganin shi ma ban yarda da shi ba.
Ni dai neman aiki. Ni dai neman aiki na zo.
Ta ina zan ɗauke ka aiki?
Wannan ƙaton gajin anti za a ɗauka a nan?
Wai aiki ya zo nema. Sai Allah ya kiyaye.
Dole a ban aiki. Haka zan zauna a gida mata na huɗu. Haka zan zauna. Haka zan zauna a ƙauye ba aiki.
A nan wajen zan ɗauke
Da na zo binni a sama min aiki mana.
Mu ma dai ba mu yarda da shi ba.
Kana ji na? Ka tashi ka bar wajen nan.
Daga ƙauye nake.
Tashi, tashi dan Allah ka bar wajen nan. Tashi ka tafi. Ko ka bi ta nan ko ka bi ta nan. Dan Allah ka yi ka wuce.
Baiwar Allah, a taimaka mu. Baiwar Allah, a taimaka mu.
Ka kawai irin wayannan ɗan iskan na sha fama da su a wajen nan, ba yau suka fara ba. Wallahi idan wani ya ƙara dawowa wajen nan, na ba ku dama. Ko ba na nan ku ɗauki kayan itatuwa ku masa duka a wajen nan wallahi. Ɗan sanda su zo su ɗauki kayansa. Ha kawai wannan rashin mutunci har ina. Ina zan iya da irin wannan? Ina mayafin ki, ɗauko mayafin ki ki zo ki siyo mana kashi. Ina zaman zama na ya zo ya bata min rai ha kawai. Irin waɗannan ma da sun zo wajen nan kafin ma na yunkura raina ya ɓaci, ku ringa tashi kuna koran su dan ni ba zan iya ba. Kashi da nama na dan Allah ka idan kika tafi kika gan shi ma a hanyar nan sauya ki dawo nan. Na sauri nan ya fi ko kin ga ki fita nan. Fita nan. Ki maza ki je ki dawo. Kawai ina zaman zamana na rabu da kaddara wani kili na. Ta ina zan kuma ɗaukar wannan mai wawulan? Ai jama'a ma ba za su sai abinci na ba in suka ga wannan a wajen. Kai, ni dai ina ganin jalala a wajen nan.
Hajjaji, Hajjaji. Wallahi Hajjaji, kin ga gashi kin yi kyau, kin yi fari. Ni ban san me sirrin ba.
Me sirrin?
Yi wallahi.
To, kai baka san sirrin ba, ai su can sun sani ko?
To kuma kin ga daman gashi an daɗe ana cewa za a haɗa, a ce yau, a ce gobe, a ce jibi, to kuma gashi Allah ya haɗa mu.
Wallahi.
To na gani ga wata ƴar duma-duma kuma maybe ta yi.
Ta yi maka wannan?
Ta yi sosai.
Ka san mu ba ma kawo kayan banza. Duk abin da za ka samu a tare da ni, to abu ne mai kyau.
Wannan haka yake.
Yanzu wannan dai ta yi.
Wannan ta yi sosai.
Kar fa ka bani kunya.
Sha. Ai ni na buɗe baki na furta na ce ta yi.
Ka san ni dai. To ni yanzu fitar da ni zan wuce.
Kar ki damu. Wannan abu ne mai sauƙi. Sai Insha Allah hakan ba za ta gagara ba.
Ka ba ta ta kawo? Ba nuna ta.
Ok, to yayi, ba damuwa. Ga wayan ki, Hajiya.
Shikenan. Zagaya ki shiga mota ku wuce. Sai mun yi waya.
Salam, a inda bai dace ba. Ina wannan yar wahala take?
Kai ne dan wahala.
Kai, duk raba direction, rashin mutunci za a yi yau. Kai da Allah ku ja baki ƙananan yan.
Kai kuma da
Da Allah ku ja baki ku shiru. Kada Allah ku ja tsumman baki ku shiru, yan wanke wanke ma irin ku. Ku ba abokan yi na ba ne, uwar ɗakin ku. Wallahi ita ce daidai ne. Ita ce sa'a ki.
Kai dan wa kai asuwa. Shiru, kana ji na? Wa'annan kutakan yaran da ka ɗebo min.
Billahi lazi idan ba mu yi abin kunya ba, shegiyar uwa ta haife ni. Wallahi rashin mutunci na zo mu yi a cikin gidan nan. Na rantse da Allah da Annabi. Wallahi ba zan yarda ba. Billahi lazi ke baki saki mun gori ba. Ke baki saki mun gori ba. Kin san kuma wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Billahi lazi yau tsele za mu yaga mu sa masa tsamiya a garin nan. Wallahi abin kunya ne gaba da bashi. Tsamiya ba gudu nake yi ba. Ni abin kunya gaba da bashi ba. Idan ba zanga zanga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gani ga shugaban masu maganin gargajiya a gurinmu na duniya baki ɗaya.
Domin irin ƙoƙarinsa, kun daɗe kuna jin labarinsa, kun daɗe kuna amfani da magungunansa, amma ba ku taɓa ganinsa ba, ba ku san waye ba. To yau ga ni gashi, mai kamfanin Gagara Badau Herbal Medicine. Wannan bawan Allah ya daɗe yana rintumo magunguna iri-iri, al'umma suna amfani da shi a nan gida Najeriya da ƙasashen Afirka har da ƙasashen Turai. Hakika Alhaji Umar Gagara Badau mutum ne wanda Allah ya bashi basira, ya bashi baiwa ta musamman domin taimakon al'umma. Kuma duk inda kuke a faɗin duniya, maganin Gagara Badau kuna buƙata zai same ku. Alhaji Umar Gagara Badau, gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Me muku sallama ni ne Alhaji Umar Gagara Badau, wanda da dama kun daɗe kuna jin labari na, wasu da dama kuma sun daɗe suna kallon kayana. To alhamdulillahi, a yau dai gani Allah ya kawo ni gani ga ku. Na zo in ƙare muku bayani akan Gagara Badau. Wanda suka san Gagara Badau already dama sai riga sun san shi. To wannan dai shine Gagara Badau Herbal Medicine. Gagara Badau yana aiki ne a ɓangaren ƙarfin maza ne shi wannan. Yana nan yana aiki a ɓangaren sanyin mara, ƙanƙancewar gaba, rashin gamsar da iyali. To alhamdulillah, mutane da dama sun san wannan magani. To masha Allah, har ila yau akwai wannan shine Gagara Badau 120 bullet. Gagara Badau 120 bullet an tanaje shi ne da zuma. Shi ma wanda yake amfani akan ɓangaren ƙanƙancewar gaba da kuma rashin kaurinsa da kuma rashin saurin inzali da dai shauransu, shi ma dukkan akan ɓangaren abin da ya shafi mazantaka ne. To alhamdulillahi, da dama kuma akwai wani ɓangare wanda shi ma a ƙarƙashin kamfanin Gagara Badau ne aka tanadar da shi. Musamman akwai, in ka ɗauki wannan shine Aljazair. Za a kalle shi a Aljazair kenan wannan. Kamfanin Gagara Badau ta tanaji magunguna da dama akan matsalolin da yake addabar ku. A ɗaya ɓangaren kuma akwai Alkundazi. Shi ma in ka ɗauki Alkundazi, wannan shine Alkundazi. Ka gan shi? Wannan shine Alkundazi, amma na me? Na kamfanin Gagara Badau Herbal Medicine. Ina so mutane su ƙara fahimtar cewar kayan in ka kalli Gagara Badau Herbal Medicine shine yake nuna cewar wannan na kamfanin Gagara Badau ne. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma ka gan shi, maganan matsalolin mata, ina mu cewa wai yayi fama yau ciwon ciki matarsa, gobe ciwon ciki, rikicewan al'ada da shauransu. Wannan shine Alkundazi na kuma kamfanin Gagara Badau insha Allah. Akwai na ɗaya ɓangaren kuma ɓangaren warwarewar sihiri ko ɓangaren maita ko ɓangaren kambun baka. Ina kira ga dukkan al'umma su garzaya su zo su karɓi wannan magani, shi ma na shashin Alkundazi ne. Abu na ƙarshe shine ba iya nan muka tsaya ba. Duk mutumin da yake fama da wata cuta ko sanyin ƙashi ko kuma wata cuta dai wanda ya ce yayi maganin yayi maganin, ga nambobin wayan mu na insha Allahu ya ɗauka ya kirawo mu a duk inda yake. Insha Allahu idan muna kusa da shi za mu zo mu duba shi, idan ba ma kusa da shi kuma za mu yi masa tambayoyi ya ba mu bayani, sannan mu zauna mu yi bincike insha Allahu mu haɗa masa maganinsa mu kai mu tura masa duk inda yake, daga Najeriya zuwa Afirka zuwa shauran ƙasashen duniya da dama. Ga wannan kuma Gagara Badau shine Gagara Badau Super Power. Shi wannan general antibiotic ne. Insha Allahu dukkan wani irin cuta idan kai amfani, duk abin da yake damun ka da kan ulcer zuwa basir zuwa typhoid da dai shauransu da makamantansu.
Duba da irin magungunan da yake, ba su tsaya iya maganin basir, maganin ulcer, maganin ciwon ciki ba ko na ƙaba, ɓangaren jinnu yana nan. Akwai Aljazair wanda shi ma magani ne na musamman ɓangaren masu ciwon hanta, masu ciwon ƙoda, masu hawan jini, masu olsa, masu sabara da sauran makamantan wannan. Matsalan mata ɓangaren haihuwa ko ƙaiƙayin gaba ko wata matsala da take damun mace ta ɓangaren al'ada. To Gagara Badau fa sun yi ɗungurungun.
Albishirinku ‘yan uwana mata, mu fa wannan kamfani na Gagara Badau Herbal Medicine bai bar mu a baya ba. Ina matan da suke sana'ar magungunanmu na gargajiya a gida da ma ƙasashenmu, masu siyan ɗaiɗai ko sari domin su sha da kuma domin su yi business tare da mu, to ƙofa a buɗe take.
Ga mutanen kuma da suke Adamawa State, state ɗin Adamawa, ina da shaguna guda uku a Mubi. Na ɗaya yana bakin tsohon tasha kusa da 'yan kalanzir, insha Allahu za a kalli an rubuta Khalid bin Wali, wannan ofis namu ne. Akwai ɗaya shagonmu a bakin gada kusa da gidan Alhaji Yuguda, nan ma a Mubi ɗin insha Allahu, nan ma za a kalli an rubuta Darul Shifa. Ɗaya shagonmu kuma yana nan Gagara Badau Herbal Medicine a layin 'yan magani na cikin kasuwan Mubi. Babban ofishinmu yana nan a nan Kano, Da ke Shahuci Plaza, shago mai namba 4. Gami da ƙari, mun tanadar wa mata magunguna da yake ƙara musu danƙon zumunci tsakaninsu da mazajensu, ma'ana na ƙara ni'ima da shauransu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau.